بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا.
Na'am.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Ku ɗauki dai kusa can. Ku ɗauki dai kusa can, na ji baya yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 14 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1448, wadda yake 29 ga watan shida miladiya 2026. To insha Allah mun dawo bakin darussanmu na wannan masallaci namu mai albarka S19 da ke nan Dutsen Tanshi a cikin garin Bauchi. Darussanmu da muke gabatarwa na yau da gobe. Allah ya mana jagora, Allah ya dafa mana, Allah ya riƙa mana. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 20 cikin Suratul Fajr. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da waɗansu wadda suka fahimci rayuwa baibai. Shine idan Allah ya ni'imtar da mutum, ya ba shi duniya, ya ba shi walwala, ya ni'imtar da shi a duniya, sai su ɗauka shi an sallame shi. Wadda Allah ya ƙuntata arzikinsa ya jarabce shi, sai su ɗauke shi shi kuma ƙasƙantacce ne a rayuwa. Allah ya ce to lissafin ba haka ba ne ba. Fa'ammal insanu Idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Allah ya ce dan adam bisa yanayinsa, idan ubangijinsa ya jarabce shi, ya karrama shi, ya ni'imta shi, ya ba shi walwala ta rayuwa, sai ce Ubangiji ya karrama ni. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu, amma idan Ubangiji ya jarabce shi sai ya kuntata arzikinsa, ya kuntata samunsa, fa yaqulu rabbi ahanani, sai ce Ubangiji ya walakanta ni. Ai mun ba da misali, wani da kansa zaka ji yana cewa mu kan ai mun rako su wani ne. To duk wanda ka ji ya ce su sun yi rakiya ne, da Allah yake yi. Shi kuma halin da ka samu kanka a cikin nan jarrabawa ce. Shi wadda aka bashi aka yalwata mishi, ba wani abu yayi yasa aka yalwata mishi ba, jarrabawa ce ta Ubangiji. Wadda aka kuntata arzikinsa ba zagin Allah yayi ba, jarrabawa ce. To daga lokacin da mutum ya zama yana kallon daraja da kima da kusanci a wajen Allah bisa walwala ta rayuwar duniya, abun hannu samu irin na rayuwar duniya, sannan yake ganin kaskanci da kashi ma wadda bayi da shi, Allah ya ce to bai fahimci mai sunnar Allah akan rayuwa. Shi yasa Allah ya ce kalla, Allah ya ce lissafin ba haka ba ne. Duka biyu jarrabawa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Duka waɗannan ɓangarori guda biyu Allah yakan jarabci bawa da shi. To idan aka yi jarrabawan kuma sai a ga yadda kai za ka mu'amalanci wannan jarrabawar. Ribar ka shine ka ci jarrabawar. Allah ya ce kalla balla tukrimuna al-yatim. Allah ce ba ku karrama marayu, ba ku kimanta marayu, ba ku mutunta marayu, ba ku taimakawa marayu. Kalla balla tukrimuna al-yatim. Idan maraya aka samu maraya a tsakaninku, to ya zama maras galifu. Duk abin da ake yi shi ba da a yi da shi. Me yasa? Saboda shi maraya ne. Idan ka ga yaro ana tafiya da shi makaranta, an ɗauke shi an riƙe hannunsa, ko an ɗauke shi a mota, ko an ɗauke shi a mashin za a kai shi makaranta, na da wahala ka samu maraya ne. Na da wahala ka samu maraya ne. Kaga waɗansu yara an riƙe hannunsu da safe an musu wanka za a kai su makaranta ko za a kai su islamiyya, ko an ɗebo su a mota za a kai su makaranta, kuma ka samu maraya ne, yana da wahala sai ɗaiɗaiku. Allah ce la tukrimuna al-yatim, ba ku karrama maraya. Inda kuma al'umma sun gane tsarin Allah, al'amarin Allah game da maraya, to da maraya za su sa a gaba wajen kula sama da 'ya'yansu. Ko gida ne, idan gidan da marayan da ake bashi kula, Annabi ya ce Allah kan haska gidan ya albarkaci gidan. Saboda haka sanadin wannan maraya, 'ya'ya masu uban ma sai su tashi. Allah ya ce wala tahadduna ala ta'amil miskin. Allah ce kuma ba ku kwadaitar da junanku akan ciyar da miskinai waɗanda ba su da shi. Ta zama tasgaro, ba a sa shi a lissafi, ba a lissafi da shi, ba a ɗaukan sana da kima, ba a ɗaukan sana da daraja, ba a ɗaukan sana da daraja. Allah ce wala tahadduna ala ta'amil miskin, ba ku kwadaitar da junanku, sashi bayi kwadaitar da sashi akan abincin miskinai, taimaka musu da ciyar da su. Wa ta'kuluna turatha aklan lamma, Allah ce kuma kuna cin dukiyar gado ci ido rufe. Daga inda mutum ya kenan ta zama ganima.
Wannan zai zo ya ce a bashi yaro kaza da kaza ya riƙe saboda abin da ya gani. Amma ga sunan da yawa, in dai uba ya mutu, kowa sai dai ta yi fama da ɗanta. To ba a bar abin da za a cin ba ne. Wata akuluna tura, dukiyar masu rauni, dukiyar marayu. Allah ce kuna ci, ci sosai, kuna cin dukiyar marayu. Allah ce idon ku rufe, idon ku rufe. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamman. Allah ce kuma kuna son dukiya so mai tsanani, ma'ana kuna son dukiya ido rufe, irin son da zai kai mutum ya nemi dukiyar ba tare da lura ta halal ne ko ta haram. Wadda zai ci dukiyar maraya yana da lissafin haram ko halal? Bai da wannan lissafin, ba shi da wannan lissafin. Shi kawai bukatar sa dukiyar, bukatar sa dukiyar. To za mu tashi a farkon aya ta 21. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا.
Allah ya ce kalla idza dukkatil ardu dakkan dakkan. Allah ya ce kash, da za ku fahimta, da za ku lura, da za ku tsinkaya ko ku natsu. Allah ya ce idza dukkatil ardu dakkan dakkan, lokacin da za a nike ƙasa nikewa. Yana daga cikin mafarin tashin alkiyama. Ita duniyar nan yadda ka ganta, da ƙasanta, da samanta, duwatsunta, itatuwanta, iska da ke kaɗawa, dabbobi da yake kai yake kanta, koguna da suke bayanta, da duk abin da ka gani, tsari Allah ya bayar. Kowanne an halicce shi kuma aka ba shi tsari ya tsaya yadda ake so ya tsaya. A suratul Dukhan ne nake ji Allah ce kuna so ko ba ku so? Sama da ƙasa suka ce muna so ma Allah. Itiya tau'an aw karhan qalata ataina ta'iin. Allah ya ce ku yi biyayya kuna so ko ba ku so. Suka ce Allah muna so. Saboda haka duka tsari Allah ya bayar. To lokacin da za a yi tashin alkiyama za a jirkita wannan tsari. Allah zai rusa wannan tsari. Yadda kaga duniya take gudana, yadda kaga kai kawon bayi yake gudana, to daga lokacin da Allah ya tada duniya, to duk wannan tsarin kuma za a jirkita shi, a rikita shi. Kalla, Allah ya ce a'a, idza dukkatil ardu dakkan dakkan, idan aka markaɗe, aka nike, aka dandake ƙasa dandakewa. Idza dukkatil ardu dakkan dakkan da yake da iza zulzilatil ardu zilzalaha.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Allah ya ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa, to na daga cikin abu na farko da za a yi wa duniya shine ƙasar za a jijjige ta, a buge ta, a niƙe ta, ta yi lebur, ba inda yake da tudu, ba inda yake da gangare. Za a daidaita ta iya inda za ka hanga, iya ganin idonka. Shi ne ce idza waqa'atil waqi'a.
إذا وقعت الواقعة.
Allah ya ce idan mai afkuwa ta afku, shine alkiyama.
ليس لوقعتها كاذبة.
Laisa liwaqa'atiha kadhiba, ay laisa liwaqa'atiha nafsun kadhiba. Allah ce to a ranar kan ba mai musu alkiyama, da ka yarda da baka yarda ba, da ka yi imani da baka yi imani ba, Allah ya ce a ranar ba mai karyatawa. Na'am.
خافضة رافعة.
Khafidatur rafi'a, Allah ce tana kaskantarwa, tana ɗagawa. Ana hura ƙahon tashin duniya, to akwai wadda a duniya shi wani ne, daga lokacin da aka yi tashin alkiyama shi ba kowa ba ne. Akwai wadda a duniya shi ba kowa ba ne, ana tashin alkiyama ya zama yallaɓoi. Kafidatun rafi'a. To yallaɓoi na gaskiya shi ne wadda ya zama yallaɓoi bayan tashin alkiyama. Amma yallaɓoi a Najeriya da saura, da saura. Kafidatun rafi'a sai ya ce
إذا رجت الأرض رجا.
Idza rujjatil ardu rajja, Allah ce idan aka girgiza ƙasa girgizawa. Shine idza dukkatil ardu dakka ko kalla idza dukkatil ardu dakkan, to za a girgije ta. So za ta zama ta yi lebur, za ta zama ta yi lebur. Sama za a kece ta, za ta yayyage. Shine idan sama'un shaqqat wa adinat li rabbiha wa hukkat. Dole ta miƙa wuya ta yi yadda ake so. To haka da ka ga fasalin duniyan duka yana canzawa. Duwatsu suna nikewa, sama tana kecewa, itatuwa, abubuwa suna canzawa. Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah ya ce Ubangijinka zai zo domin hukunci da hisabi tsakanin bayi a wannan rana ta alkiyama. Wal malaku, da mala'iku, saffan saffan, su ma suna sahu sahu ya zuwa irin wadda ta dace da shi. Idan aka nemi ceto gaba ga Allah akan abin da ya shafi hisabi, mutane za su shiga halin kakani kai. Amin. Mafi munin yanayi. To ƙarshe za su yanke shawara cewa su je su nemi alfarma da ceto a wajen manzanni, su roƙi Allah a nemi alfarma ya ma mutane hisabi. Domin a lokacin masifar da ake ciki, ɗan wuta shi gani yake dama za a mai hukunci a kai shi wutan da ya fi mishi sauƙi akan wannan tsayuwan da ake. Miqdaru 50,000 sana. A filin alkiyaman nan shekara 50,000 za a yi kana tsaye baka isa ka tsuguna ba, kuma ba wanda zai ce ma cikanka. Shekara 50,000, irin ini ini irin na lahira. An kusanto da rana, yanayi ya canza, an shiga tashin hankali. Ba wadda za ka yi magana da shi don shi mata kansa yake. Na aje a nemi ceto a wajen Annabi Adam alaihi salatu wassalam, zai ce a nafsi nafsi, zai ce ta kaina nake yi, ta kaina nake. In ka ji an ce nafsi nafsi, shine ka yi abin da ya shafe ka, na yi abin da ya shafe. Zai ba da shawara ya ce a je gun Annabi Ibrahim ko Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Za a je gun Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya ce nafsi nafsi. Za a tafi wajen Annabi Ibrahim, ya ce ku je ku samu Annabi Ibrahim, shine farkon khalil, wattakadha Allahu Ibrahima khalila. Zai ce shi ma ta kansa yake. Ce ku je ku samu Annabi Musa, shine Allah ke magana da shi kai tsaye. A je ya ce a'a, nafsi nafsi. Ce ku je ku samu Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A je ya ce nafsi nafsi. Zai ce fa idan kuna so maganan nan ta zo ƙarshe, ku je wajen manzan Allah.
Ana sayyidu waladi adam yawmal qiyamah. Ana zuwa aka same shi, zai ce ana laha. Ce nawa ne, ni gurbi na ne, matsayi na ne, tawa ce dama. Sallallahu alaihi wasallam. Zai je faɗi sujuda, ya nemi ceto, zai yabi Allah da kalmomin da agun ake sanar da shi kalmomi. Da a ce mishi daga kanka, nemi abin da za ka nema a biya buƙata. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Allah ya ce za mu ma goma ta arziki ranar alkiyama sai ka gamsu an maka. Karka yadda ka tsaya a bidi'a wallahi. Ka bi shi sau da kafa. Duk duniya ba wadda za a ce in baka bi shi ba ba za ka shiga aljanna ba sai Annabi Muhammad. Idan ya nuna wani ya ce ku bi shi, idan kuka bi wadda ya nuna, wadda ya nuna kuka bi ko annabi kuka bi? Annabi kuka bi. Mu yanzu annabi in ya ce mu bi ka ba, sai mu bi ka ba. In bai ce mu bi ka ba kuma nafsi nafsi, kai ta kanka mai ta kanmu. Alaihi salatu wassalam. To Ubangiji sai ya yi izini da a shirya mutane domin hisabi. To shine yake cewa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila.
يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Wa yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami, haka saman za ta yi ta kekkecewa da wani girgije, wani hayaki fari da zai turnike wajen mai haske. Ai shine ina jin ko suratul an'am ne yake cewa hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك.
Akwai mai algamam a cikin ayar. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahu arma karkatun wata kawai.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Sayyid. Allah ya ce ai ba abin da suke jira sai zuwan Allah subhanahu wa ta'ala tare da wannan girgijan. To lokacin da sama ta farfashe, wannan hayakin, wannan girgijan zai bayyana, sai kuma zuwan Allah subhanahu wa ta'ala. To za a shirya mutane sahu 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 sahu. Mala'iku da su zo sahu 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 sahu. Yaya Allah zai zo ba wanda ya san shi ya san yadda zai zo. Tunda ai baka gani ba, shi kuma bai ce ga yadda zai zo ba. Akwai yadda zaka sai yaya zai zo? To shine wa ja'a rabbuka wal malaku, Ubangijinka zai zo da mala'iku saffan saffan, suna sahu sahu. Malamai suka ce za a zo a kewaye farfajiyar da za a yi hisabi. Mutane suna tsakiya, dabbobi suna gabansu, mala'iku suna bayansu. Waje a rabbuka wal malaku saffan saffan. Waji a yawma idhin bi jahannama.
وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد.
Allah ya ce waji a yau izin bi jahannam. A wannan rana kuma za a zo da jahannama. Za a ma mutane hisabi. An tsayi da kowa abin da za a mai hisabi. Kuma wani irin sahu za a buga a filin alkiyama ta yadda wani ba zai iya tare wani ba. La ilaha illallah. Ba wadda wai in za ka gan shi sai ka yi ɗagilgil. La takfa minkum khafiya. Yawma hum barizun.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء.
Wani irin jere za a yi ba wadda shi yake buƙatar sai an yi ɗagyalgyal a gan shi ko sai an leka a gan shi. Haka za a shirya mutane a gaba ga Allah. Da a zo a musu hisabi. Kuma hisabin nan kawai lissafi ba za a buga wa mutane ayyukan da kai na alkhairi da ayyukan da kai da sharri, shikenan sai a ma sakamako. To waji a yau mai izin bi jahannam, a wannan rana za a zo da jahannama, ita ma jahannamar za a tsaye da ita a gun da za a yi hisabi. Mutum yana kallon laifinsa, yana kallon wuta a gaba gare shi, in ji manzon Allah alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce yi wuta bi jahannama yawma idin laha 70,000 zimam, ma'a kulli zimamin 70,000 malak yajurruna. Za a zo da jahannama filin alkiyama, tana da linzami 70,000, 70,000 marika inda aka yi za a iya riƙewa a jikinta waje 70,000, kowane marika mala'iku 70,000. Annabi ya ce haka za su jawo ta. In ka buga lissafi sun kai kusan biliyan 7. Mala'ika fa, ba mutum ba. Amin. Idan ta hangi mai laifi sai ta yi ƙugi. Ai cewa da aka yi jurruna ha, ai ja ne da ƙarfi. Tana ƙugi. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha tagayyuzan wa zafira.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Allah ya ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin, idan ta hango su daga waje mai nisa, jahannama ce, tana fiskantan waɗanda suke tarayya ma Allah, waɗanda suke masu saɓon Allah, sai ta kama ƙugi, ta kama ƙara, ta kama gurnani. Waji a yau mai idin bi jahannam yau mai idin ya tazakkaru insan. Allah ya ce a wannan rana ɗan adam zai yi shiru, ya yi ta nazari, ya yi ta lissafi. Wa anna lahu dhikra. Allah ya ce to me amfani da wannan tunanin zai tsinana mishi? Shi tunani ka yi ya amfane ka, wallahi shine yanzu da muke cikin rayuwa. Amma an riga an buga sahu a gaba ga Allah, za a fara hisabi, an jawo jahannama, an haɗa kowa a gun. Wani nadama za ka yi a gun nadamar ya amfane ka? Babu. Yawma idin ya tazakkaru insan. Allah ya ce a wannan rana ɗan adam zai yi ta tunani, ya yi ta nazari, ya ƙulla wannan, ya kwance, ya saƙa wannan, ya warware. Allah ya ce wa anna lahu dhikra. Me amfanin wannan faɗakuwa sai da lokaci ya kure? Ya ƙulu yana cewa ya laita ni kai to na ƙaddamtu li hayati, ina ma da aikin alkhairi na gabatar a rayuwana. To aikin alkhairi ka gabatar a rayuwanka sai da lokaci ya kure. Shi yasa mafi ribar da shaidan ke ci akan mutum shine jinkirin tuba.
Ko kuma aikin alkhairi ya ce zan yi, zan yi, zan yi. To lokacin da ka ganka a cikin wannan cewa wani abu ne bayi da kyau, wani abu ne da zai iya halakar da kai ya kai ka wuta, amma har yanzu kana sa rana na za ka bari, ko kuma aikin alkhairi ne da ya kamata ka yi, amma har yanzu kana sa ranar lokacin da za ka fara yi. Malam mai Ahalari ya ce to alamar taɓewar basira kenan. E, kai ka yarda cewa basirar ka ta taɓe. Iya wannan numfashi da muke yi, wallahi iya damar da kake da ita kenan. Iya damar da kake da ita kenan. Amma wannan nadaman wurare da yawa, jama'a daban-daban, al'umma daban-daban, za ka ji suna ta wannan da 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 daɗin kuma bayan an isa gaba ga Allah. Allah ya baka dama mai kyau a wannan rayuwa. Shi yasa na daga cikin cikan hankalin mai hankali ka taka ma kanka birki. Kaga ita rayuwa wallahi na daga cikin sirrinta yaudara. Ka duba dai shekaru da ka ɗauka a rayuwa da burace-buracenka, ka yi tunanin meye ya tabbata maka. To wallahi duk inda Allah ya zo, in dai maganar duniya ne, sai ce fala ta guran na kuma hayatu duniya, kar duniya ta ruɗe ka. Gida da zaka shiga ka zauna baka mallaki gida ba wata sai da ka shekara 40, to kwana nawa zaka yi a gida? Ka dubi matakan rayuwa da yadda duniya take loɓa mutane. Wallahi in baka ankara ba, to wallahi ba biyu babu ba, goma babu ma da kai. Ai shine a wannan ayar arma, idan aka kai mutum wuta sai ya ce ya shiga uku, sai mala'iku su ce a'a, kar ka ce ka shiga uku, ka ce ka shiga uku ba iyaka.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
La tad'u al-yawma thuburan wahidan.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Allah ya ce idan aka watsa su a wani matsatsen waje a wuta da auhuna da thubura, sai su kirayi halaka, sai su ce mun shiga uku. Sai mala'iku su ce la tad'u al-yawma thuburan wahidan, kar ku ce kun shiga uku sau ɗaya, wada thuburan kafira, ku ce kun shiga uku mai yawa. Martanin da za a musu kenan. Saboda haka duk abin da ake buƙata a gyara, yanzu kana da dama ka gyara shi, yanzu kana da dama ka gyara shi. Ita kuma rayuwa da ka ganta muke cikinta, wallahi ba ta da tabbas, wallahi ba ta da tabbas. Wannan karatu da za mu zo mu zauna a yi a tashi, akwai wadda yanzu zuciyarsa tana wajen karatun, yana so ya je, yana so ya zo, amma wallahi yana kwance a ɗaki ba dama ya zo. To tun kana iya zuwan, ka yi amfani da damar ka. Sai hatta ka kabla sakamik. Annabi ya ce ka yi amfani da damar lafiya kafin rashin lafiya. Faraga ka kabla shuguli, lokacin da kake da dama ka yi amfani da damar kafin ka rasa wannan dama. Duka wannan abu ne da rayuwa take ɗauke da shi. Imani, ayyukan alkhairi, aƙidarka, addininka, ibadarka, ka tsaya, ka sakankance, ka saduda, wallahi ka dukufa. Kuma ko baka gane lissafin ba, idan har ka shekara 50 a duniya, kaga duk duniya ba wata yare, ba wani yare ko wata kabila ko wani society da ɗan shekara 50 za a ce mishi matashi. To kama kan ka faɗa, duk inda ka je a duniya ba za a ce maka yaranta ba. Daga lokacin da wayannan shekaru suka haura maka, wallahi ka nasu, wallahi ka nasu, wallahi ka nasu.
Wallahi kar ka bata lokacin, kar ka ɗauka akwai wata tsiya da za ka sake ɗiba a duniya. Kar ka bata lokacin, ka yi amfani da damammakinka, abincinka, ka tashi ka nemi abincinka. Amma wallahi kar ka yadda neman abinci wallahi ya hana ka neman ilimi. Su magabata shekara 40 ne. Daga inda mutum ya shekara 40, to sai ya tattara nashi ya nashi, ya kuma koma zuwa ga gina kiyamarsa zalla. Duniyarsa zai yi ta a sauƙaƙe. Kama in dai wannan fafutukan, in dai wannan fafutukan, daga lokacin da kaga wannan lokaci ya zo ma, to ka natsu, ka koma ka natsu, ka koma ka je ka fara ɗaukan ilimi na koyon addinin ka, fatihanka ka tabbatar ka iya da daidai. Wallahi ka karanta wanda ya iya ya ci maka iƙamarka, tahiyarka, duk abun da ke alaƙarka da lahirarka, domin wallahi saura ma kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a amaru ummati ma baina 60 ila 70. Shekarun da Allah ya ɗiba ma al'umma ta da su rayu a duniya tsakanin 60 ne zuwa 70. Wa aqalluhum man yajuzu zalika. Annabi ya ce yan kaɗan ne suke ƙetare 70. Ka je ka lissafa duk wanda suka mutu a unguwanku, waye mai shekara 80? Ka je ka bi duk dattawanku da wadda kake ganin sun mutu, ka ƙirga mutum nawa ne suka cika shekara 80 kafin suka bar duniya. Jifa jifa. Haka ne. Abokanka da kuka taso, ka ƙirga wadda suka riga mu gidan gaskiya, ka ƙirga a cikinsu duka waye shekara 80 kafin ya mutu. To duk wannan nadama, ya laita ne kaddamtu li hayati, wallahi wannan jinkirin yake kawo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya ce in mutum ya shekara 60 a duniya, Allah bai karɓan excuse a gunsa. Shekara 60, dai ka shekara 60 a duniya, to ba wani uzurin da za ka je ga shi gaban Allah ya karɓa. Haka annabi ya ce. Kawai in ana son abu ne ka zo da shi, ka zo da shi. In baka zo da shi ba, kawai baka zo da shi ba. Eh. To haka ne. Saboda haka yana da kyau, yana da kyau duk waɗannan abubuwa, duk waɗannan abubuwa yana daga cikin abubuwan da muke jinkirta su, muke jinkirta su. Lokaci ya tafi, lokaci ya tafi, amma kaga mutum kuma arabka ne. Arabka ne. Mutum shekaransa ya doshi 70 a duniya, to wai shi yana cikin board of trustee na jam'iyya, wai shi ne zai ce wa matasa a je a zo mana duk yadda za a yi kuri'an waje kaza a zo kaza. Ba a dattijo, ai baka yi dabara ba. A zo muku da kuri'a ko ta yaya? Ka don shekara 70, lissafi ya ɓace maka dattijo. Wallahi lissafi ya ɓace maka, lissafi ya ɓace maka, lissafi ya ɓace maka, lissafi ya ɓace maka. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ba mu ikon ankara da farkawa da kuma komawa. A cikin suratul Zumar ne nake ji yake cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله، يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Nan.
أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين.
Allah ya ce kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Allah ya ce kace ya ku bayina wanda kuka yi mummunan barna makayukanku. An yi abun da aka yi, an yi ɗanya ɗanya, an yi abun da ba daidai ba. La taqnatu min rahmatillah. Allah ya ce kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Kar ku ɗauka ba za ku shiga aljanna ba. Kar ku ɗauka Allah ba zai yafe ku ba. Kar ku ɗauka Allah ba zai gafarta muku ba. Kar ku ɗauka ba za ku samu kusanci a gun Allah ba. La taqnatu min rahmatillah. Kar ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yakan yafe laifi baki ɗayansa. Duka daga farkonsa har ƙarshensa ya ce duka ya yafe duka. Innahu huwal ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai. Wa anibu ila rabbikum. Allah ce ku dawo zuwa ga Ubangijinku. Wa aslimu lahu, ku mika wuya, ku saduda zuwa gare shi. Min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun. Kafin azaba ta zakke muku ya zama ba ku da mai taimakon ku. Allah ce ku mika wuya, ku saduda, ku haƙura. Min qabli an ya'tiyakumul azabu thumma la tunsarun. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, shine alkitabu was sunnah. Allah ce ku bi mafi kyan abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, ku riƙe addini hannu bibbiyu. Min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan, kafin azaba ta zo muku kwatsam, wa antum la tashkurun. Allah ce ba ku yi aune ba. Ba haka ba ne? Wani yana tsaye, yana tsaye zai yanki jiki ya faɗi, faɗuwan kenan kuma tafiyan kenan. Nawa aka yi haka?
Suna da yawa.
Wani yana bayan gida, shi ya kira matar ya ce ta kawo mai kaza, ta zo ta kwankwasa, ta kwankwasa, ƙarshe ɓallewa aka yi, aka samu ya mutu. To Allah ya ce ka yi haƙuri, ka dawo zuwa ga Allah, ka miƙa wuya, ka nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta. Kar ka yi jinkiri abun ya zo maka kwatsam, ka rasa wadda zai taimake ka. Kar ka bari abun ya zo maka kwatsam, Allah ce baka yi auninsa. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakumul azabu bagatatan, azaba ta zo muku kwatsam, wa antum la tashkurun, ba ku yi aunin zuwa ka duk lissafinka baka kawo ta. An taqula nafsun ya hasarata alama farratu fi jambillah. To shikenan rai kuma sai ta ci gaba da cewa ya nadama ta, ya kai tona akan abin da na yi sakaci da shi a addinin Allah. Ya hasarata alama farratu fi jambillah. Rai ta yi ta cewa ya nadama akan abin da na yi sakacinsa gefen Allah, addinin Allah, al'amarin Allah. Haka ne, wani yana nan wannan sallah da ka gani, wannan sallah da ka gani, wallahi ba zai taɓa fitowa ya zo yi a jami'i ba. Zai taɓa fitowa ya zo yi a jami'i. Zai taɓa fitowa ya zo yi a jami'i. To Ita dai rayuwa, ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba, tafiya take. Ko ka bi Allah ko baka bi Allah ba, tafiya take. To amma dai duk irin wannan nadamar, in ka ji mutum na wannan koke-koken a gaba ga Allah ranar alkiyama, ai lokacin sa ya bata. Wallahi ba wani sarari, ba wani gaba, ba wani gurbi na mai hankali yau a rayuwa wallahi ya zauna yana bata lokacinsa akan addini. Daɗin mai kaji, mai kaji, mulkin ne, albashin ne, kasuwan ne, gonan ne, menene ka ji daɗinsa da zai sa ka yi watsi da addini? Me abu? Me abu? Babu. Inda ma irin ƙasashen da ƙarshen wata ɗan ƙasa za a akwai abin da aka ware mishi, za a dinga tura mishi na ya sassauta ma rayuwarsa, to da sai a ce jin daɗi ne shi yasa ya lalace. Kai wani jin daɗi zai sa har ka lalace a Najeriya? Wani jin daɗi ne zai sa ka lalace a Najeriya? Babu. Akwai ƙasashen da duk ƙarshen wata ɗan ƙasa yana da allowance da za a tura mishi na ɗan biyan bukatunsa. To kaga nan mutum ya lalace, sai a ce jin daɗi ne mai yawa. Haka ne, haka dai wannan faman, haka ka tashi ka ga babanka a ciki, haka kai ma ka taso a ciki, haka kuma kake rayuwa a ciki. To saboda haka yana da kyau kowa wallahi ya gyara, wallahi kowa ya gyara, kowa ya gyara. Wallahi inda mutanen mu suna da hankali yanzu, addini irin dai masallaci kun sallah, wallahi sai an rasa inda mutane za su tsaya inda suna da lissafi. Ai suka ya kama dole ma ka koma zuwa ga Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wato amma shi nan ba zai bar mutum ya zauna lafiya ba, ba zai bar mutum ya zauna lafiya ba, ba zai bar mutum ya zauna lafiya. Ya kulu, zai ce, ya laita ni kaddamtu li hayati. Zai ce, kai tona da na gabatar da ayyukan alkhairi a rayuwata. To ba shi ba ne ya a alama farratu fi jambillahi. Eh, shikenan. Za a je a tashe ka kabari a ce kai ta salloli ne kafin ai tashin kiyama? Za a ce ka dinga azumin Litinin da Alhamis ne kafin ai tashin kiyama? To abinda ka aikatan nan takurin kus. Fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahad. Allah ce to a wannan rana ba wani mai azabtarwa irin azaban Allah. Mun fahimta? Ba wani da zai iya azabtar da bawa ya tanadi narkon azaba. Inna a atadna lil kafirina salasila wa aglalan wa sa'ira.
أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
To ba wanda yake da tanadin da Allah ke da shi, shine la yu'adhibu azabahu ahadun. Ba wani ɗaya da ke da azaba irin azabar Allah, ko zai yi azaba irin azabar Allah. Wala yuthiqu wathaqahu ahadun, kuma ba wani mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan fa hiya ila al-azqani fa hum muqmahun.
جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
A can kuma yace khuduhu fagulluhu thumma al-jahima salluhu.
ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Allah zai ce khuzuhu, haka ne?
Fagullu.
Ku kama shi, fagulluhu, ku mai ɗaurin goro, a haɗa wuyansa da hannayensa da ƙafafunsa, a ɗaure da sarka. Sun maljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Sarka ce zira'i 70,000. Kai sai ka ce ta ina za a ɗaure su? Mala'iku sun iya ɗaure, sun iya ɗaure.
Allah ya tsare mu. To wala yuthiqu wathaqahu ahadun, kuma ba mai ɗauri irin ɗaurin Allah. Ya baka dama, ya turo manzanni, an isar maka da cikakken bayani, ka fahimci hagunka da damanka. Idan son zuciya ya yi galaba a kanka, sai ka girbi abin da ka shuka. To sai Allah ya ce,
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, Allah ya ce ya ke rai wacce take natsatsiya. Yanzu ba an gama da fa yawma idhin la yu'adhibu azabahu ahadun wa la yuthiqu wathaqahu ahadun ba, to sai aka dawo kuma ɓangaren waɗanda suka yi imani da ayyuka mai kyau. Haka ne, haka ne. In ka ga mutum ya fi ka a wannan ranar, ya fi ka bin Allah da da'a wa Allah da bin manzan Allah alaihi salatu wassalam. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, Allah zai ce ya ke rai da tsatsiya, mu'mini ke wanda ya fifita lahirarsa akan duniyarsa. Ya wata shari'a aka yi, kuɗi ne wani ya cima wani, ya ci mishi kuɗi akalla ya kai 400,000 ko 500,000. Ƙarshe magana ya je kotu. To da ya je kotu sai aka fara wasa da hankalinsa, tun da ka san yanzu zuwa kotun ma ai iyawa ne. To idan kai baka iya ba, ka samu wadda ya goge a rikici, to hakkinka ne sai ya ta wahalar da kai. Ƙarshe da aka je aka yi shari'a, aka shiga na ɗaya, aka shiga na biyu, sai gane layin da aka bin layi ne da bai san inda za ta tike ba. An fito daga kotu, sai ya same shi ya ce mishi, wani, shin kuɗin nan tsakaninka da Allah ina bin ka ko bani bin ka? Ce kana bina. Ya ce amma kuma gafa bayanin da yanzu da kai da lauyoyinka kuka yi a kotu. Ya ce eh. Ya ce yanzu me kake nufi? Ya ce duk yadda ka ga dama. Ya ce mishi to kuɗin nan ko dai in bar su ne sai ranar alkiyama, ya ce da ya fi maka sauƙi. Ina Malam Mahmud nawa? Yana nan baban Zara? Yawwa, eh. To abin da aka yi, ya san kes ɗin ne, na san kes ɗin. Ya ce in bari sai ranar lahira, ya ce eh, a da ya fi maka sauƙi. Ya ce to shi kenan. Ya ce to na bari sai an haɗu. Shi ya ɗauka haɗuwa a gun Allah waɗansu dubban shekaru za a ɗiba.
إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا.
Allah ya ce innahum yarawnahu ba'ida, ku haɗuwa a filin kiyaman nan kuna ganin shi da nisa, wa narahu qariba. Allah ya ce mu kuma muna ganin shi yanzu yanzu ne, kurkusa ne. To shi ya ɗauka waɗansu shekaru za a ɗiba, haka suka yi. Ya ci kuɗin, ya ci kuɗin, kuma ya je ya murɗe bakin maganan, kuma ya nemi lauyoyi sun tsaya mishi. Shi da shi ya tambaye shi ya ce wannan kuɗin wai da gaske ina binka ko ba ni binka ne? Ya ga yadda abun ya murɗe a kotu, ya ce kana bina, me kake nufi? Ya ce duk abun da ka zaɓa, ko na bari ne sai mun haɗu a gaban Allah, ya ce da ya fi maka sauƙi. Shi kenan, ya ce to shi kenan. Ya je ya janye kes. Da a haɗu ko ba da a haɗu ba? Ba ba mala. Yanzu ne, yanzu ne.
Shi fa da Allah ya zo magana akan alkiyama, kaga kyafta ido, man sagir kyafta ido, Allah ya ce wallahi bai kai kyafta ido ba.
الله أكبر.
A baka misali da kanka, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari, sai ce au huwa aqrab.
وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Au ɗin nan bi ma'ana wa huwa aqrab. Allah ya ce a tashi alkiyama, Allah ya ce shine mafi ƙasa da kyafta ido. Ba dai kana kyafta ido ba, wallahi malam, yadda ka ji muke maganan nan, haka yadda ka san tashi a bacci, wallahi da ka ga mu duka gamu a gaban Allah.
الله أكبر.
An isa wajen. To shi ya ɗauka wannan kuɗin wata tsiya za su toshe mishi a duniya. To haka ne, layi layi, in dai zalunci ne, layi layi. Wani ya gama zaluncin kuma ya tsuguna, yanzu yana jiran sakamako. Wani a harkar kasuwa ne, yadi ne za a zo, yadi ga irin wadda ake buƙata, za a je a kawo yadin da ba shi ba, a mai leda irin wancan, a yi ta shigarwa mutane. Shi kansa bai san iya mutum nawa suka cuta ba. Ga wadda ake son ba fa shi ba ne, amma za a yi ledan wancan a zo a yi ta shigarwa mutane. Shi ya ɗauka abin wani dogon zango ne. To wani ya gama hakan tun a duniya, ya karye. Yanzu wannan abun da ya yi yana jiransa ko bai jiransa? Yana jiransa. To wani kuma ya yi ya gama, yanzu haka yana kwance a kabari. Wani duk hanyoyin nan, jami'in tsaro ne, duk hanyoyin nan babu inda bai tare ya karɓi cin hanci akan hanya ba. Ya karɓi 20 din wannan, ya mai Allah ya isa. Ya karɓi 50 din wannan, ya mai Allah ya isa. To ya yi ritaya, tunda ya yi ritaya zai iya mayar musu ne? Shi kansa a wannan hanyar bai san iya adadin wadda ya karɓi 100, 20, 50 a hannunsu ba. Yana jiransa ko bai jiransa? Yana jiransa. To shi yasa wadda ya farka shine wadda yake tunanin wannan rigingimun bayan ya yada a wari, to yana nuna ya farka, yanzu zai fara aiki. Amma wadda har yanzu yana ɗorawa a kan na da, a shi kan ai yana cikin wannan magagi, yana cikin wannan magagi, yana cikin wannan magagi. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, Allah ce ya ke rai tsatsiya. Har wajen cire rai, mala'ikun da za su cire ran mu'mini haka suke gaya mishi: ya kai rai tsatsi, ukhruji ila magfiratin min Allah wa ridwan, fito mu tafi zuwa ga gafara da yardan Allah. Irji ila rabbiki radiyatan mardiya, ki koma zuwa ga ubangijinki kina mai yarda da sakamakon da za a miki ko aka miki, mardiya kuma kina abun yarda, wacce aka yarje mata. Abun da aka miki na sakamako kin yarda da shi, kin isa zuwa ga Allah kina yarjejjiya a wajen Ubangiji. Mala'ikun da za su cire ran haka za su ambaci mai imani. Ukhruji ila rabbiki radiyatan mardiya. Amin. Fadkhuli fi ibadi, shiga cikin bayina masu imani da suka dace da sakamako da gidan aljanna. Wa dkhuli jannati, Allah zai ce shiga gidan aljanna ta. To duka waɗannan ɓangarori guda biyu sakamako ne na aikin da mutum ya aikata. Wannan da ya ce ya laita ni ƙaddamtu li hayati, aikinsa ne ya ja mishi sanadin fadawarsa wannan matsalar, ayyukansa.
Na'am.
Ya ayyatu hannafsul mutma'inna, sanadin samun wannan rabon ayyuka, imani da aiki. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul Fajr. Abinda mun karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kure, Allah ya yafe mana.
Amin. Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha